Dan Allah ki tsaya ki fahimce ni. Abu biyu nake nema a gare ki. Na yadda na amince ki yanke min kowane irin hukunci da kika ga ya dace da ni, ko da hakan yana nufin saɓawar masana ne. Dan Allah.
Zo na nuna miki wata.
Abu na farko, ina so ki bani dama, ki bani lokacinki da zan gamsar da ke duk abin da kike zargi a kaina wallahi ko kaɗan ba haka ba ne. Ta hanyar nuna miki shi a aikace. Na sani kina tuhumata ne akan laifin bana aiwatar miki da abin da kike so a zahiri.
Me kake tunanin ina buƙata daga gare ka?
So.
Da har kana tunanin wata mu'amala za ta sake shiga tsakanina da kai.
Menene so?
Kina so na nuna mai kece cikin ruhina, ni kuma na kasa. Saboda kina min kallo a wani matsayi na daban wanda kike ka kasa fahimta, sai ki ganin kamar bana son ki.
Saki nake da jiki da
A yau ina so na tabbatar miki cewa kaf faɗin duk duniyar nan wallahi babu wacce nake so sama da ki.
Da ke mu ciyo.
Ƙaunar ki na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara miki matsayi a gare ni da kwarjini, wanda nake ganin babu wata kalma ta so da za ta iya zayyana matsayinki a gare ni.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne, san ki ya.
Ko da baki yadda da batuna ba a yanzu, don Allah ina neman alfarma da a ƙara bani damar da na nema a karo na farko da in wanke laifina. Kada ki tuhume ni ko kuma hukunta ni da laifin na kasa ceton so a lokacin da yake buƙatar haka. Ki yarda da ni, ki zama murfin sirrin rayuwata. Wannan shine rukunin da kowane masoyi iri na yake shiga, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko yana so ko baya so. Muddin ko yana son abin da yake so da gaskiya, to kwarjininta na ƙara masa matsayin da zai ji duk irin ayyukan da zai yi a kanta ba za su taɓa gamsar da ita ba.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi.
Please Azima, ki yarda da ni don Allah.
To na ji.
Na gode.
San ki ya min ɗibar.
Da na samu a karɓi wannan alfarmar tawa, duk da da kurmin baki aka bani amsar. Sannan kuma abu na biyu da nake so ki sani shine
Duniyar.
Kai nake saurara, amma don Allah kada ka amince da cewar wani na fara son ka.
Ko ɗaya, kawai da ina ɗan jin wani abu ne a cikin zuciyata.
Kamar yaya kenan?
To shikenan, abu na biyu, muddin na rasa ki, to zan jima da lalurar rashin ki a kusa da ni. Ko da kuwa kin daina suna, kada ki yi min rowar ƙaunar da kika yi min a baya, ko da kuwa a ce wani ya maye gurbi na. Dan Allah.
Tam kada ka damu, in dai wannan ne ka sa ranka a inuwa, saboda kullum ina yi maka uzuri. Amma zai fi mu haɗu da kai a gida domin ka gamsu da yadda kake a wajena.
To ke yanzu in banda abinki wanda zai je sama ya taka leda ai ya rage.
Yusuf, baka da dama.
A kanki ba?
To.
Zo na nuna miki wata na da taurari, a gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so shi nake so, duniyar so mun tsufa ciki.